Malam Ahmad ba bako ba ne ga wanda ya riga ya san shi, sai dai wanda ba su san shi ba. Amma a kan watsa labarai na zamani, wato social media, ana ganin malam a wurare daban-daban. Facebook ne ko Instagram ko Twitter ne ko TikTok ne ko wani ne dai, ana ganin malam yana ba da gudunmawa sosai wajen isar da saƙon addinin musulunci. To insha Allah ta'ala a yanzu za mu karu matuƙar karuwa ƙwarai da gaske. Muna fatan za a ba da haɗin kai saurara. Dan yanzu haka da a bar gari ne ma za mu ji malam sun karatu a kuma sallama. Amma tim sun yi gaba da shi sun kuma sauran sun tafi kusan mai neman karatu da za ka ɗin kasa karuwa ba. Haka na kuma insha Allah ta'ala gobe muna fatan malam Allah ta'ala ya sa a kammala lafiya. Kuma muna fatan duk abin da ba gane ba a tambaya. Allah ta'ala ya sa mu amfana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Manyan shugabanni da muke tare da su, musamman babban limamin masallacin wannan juma'a mai albarka, masallacin Fadan Baye, ciyaman na kwamitin masallaci, jami'an masallaci kamar shi Malam Muhammad Jibril da ire-irensu, hafizan Alkur'ani da muke tare da su a wannan waje, ga su nan kamar Alhafiz Muhammad Najib, Alhafiz Yusuf, Alhafiz Muhammad Kabir, Alhafiz Muhammad Al-Amin, Alhafiz Malam Sani, ga su nan duka. Mahalarta, kowa da girmansa, kowa da matsayinsa, kowa da darajarsa, kowa da ƙimarsa. Ina jumlata mu akan kalmar assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abin da ya haɗa mu a daidai wannan lokaci cikin wannan zama takaitacce tsakanin magriba da isha a wannan masa a riko da Alkur'ani kaɗai wanda yake yawo a cikin al'umma. Wato akwai waɗansu zantuka da suke yawo, kuma kullum mukan ɗauki wannan magana na al-Imam Abu Hanifa da yake cewa inna nasta'iddu lil bala'i qabla an yaqa wa idza waqa'a wajadna al makhraj. Mukan yi tattali, mukan yi tanadi ma dukkan wata bala'i kafin ta zo. Idan bala'in ya zo, to sai mu samu mafita. Tayo ga waɗanda suke cewa Alƙur'ani kaɗai shine littafin da za a bauta wa Allah da shi, babu wani littafi bayansa. Tayo su ce Alƙur'ani ne za a kira shi da bala'i. A'a, ba Ƙur'ani ne ake ce masa bala'i ba. Abinda ake ce masa bala'i shine abinda ake shigarwa na shubuha akan Alƙur'ani. Amma dukkan wani musulmi ya yadda babu wani littafi sama da Alƙur'ani a cikin littattafai, saboda Alƙur'ani maganar Allah ne kai tsaye. Hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ɗin ma dai saƙonni ne na Allah. Sai dai kamar yadda kullum muke faɗa, shi Alƙur'ani lafzan wa ma'anan daga Allah ne, ma'ana lafazinsa da ma'anarsa daga Allah ne. Hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ma'anarsa daga wajen Allah, lafuzan na manzon Allah ne. Don haka bambancin kawai shine shi Alƙur'ani da lafazin da ma'anan duka daga Allah ne. Shi kuma hadisin manzon Allah ma'anar daga Allah, amma lafuzan na annabi ne. Shi yasa a Ƙur'ani ake ce ƙala Allahu, a hadisan manzon Allah a ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Don haka ba zai yiwu a ce Alƙur'ani kaɗai shine abin da za a riƙa a matsayin abin da za a bauta wa Allah ba. A'a, amma dai Alƙur'ani shine gaba, shine farko, kuma a duniyar Ahlus Sunna baki ɗaya sun yarda cewa Alƙur'ani na gaba da dukkan wani littafi. Amma wannan bai kore kuma waɗansu littattafai kamar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ma'ana littattafan da suka ƙunshi hadisan manzon Allah da littattafan da suka ƙunshi saƙonni Ko bayanai akan Ƙur'anin ko hadisan, kamar littattafan fikihu kenan. Haka kuma abin da ya shafi littattafai na tauhidi da shauransu. Dukkan waɗannan littattafai kawai bambancin a ce Alƙur'ani ya samu tsaro daga Allah kai tsaye, tsaro ne na Allah. Shauran waɗannan littattafan ba su samu irin wannan ba. To kawai abin da za a duba, menene abin da ya yi muwafaƙa da Alƙur'ani, bai yi karo da Alƙur'ani a cikin waɗannan littattafan. Amma cewa babu wani abin da za a yi amfani da shi a yau sai Alƙur'ani, gaskiyar magana yana da kyau mu kula. Akwai matsala mai nisan da wato gaske, ko in ce akwai matsala babba akan wannan a aƙida, ko in ce wannan tafiya. Yana da kyau kuma mu kula da wannan zamani da muka afka cikin sa. Da farko za mu fara batu akan saukan Alƙur'ani da waɗanda suke cewa Alƙur'ani kaɗai za a riƙa suke ɗaukowa su ce Alƙur'anin kaɗai za a riƙe. Tun daga kan saukan Alƙur'ani zuwa gare su ko zuwa gare mu, ya ya sauka? Abinda suke faɗa, ai Alƙur'ani sukutum ya sauka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka mu mun samu Alƙur'ani ta hanyar gado ke. Ma'ana dai a dunkule ne Allah ya saukar da Alƙur'ani. Su a haka suka ɗauki wannan Alƙur'ani. To sai dai idan muka ce a dunkule ne Allah ya saukar da Alƙur'ani, to abun tambayar a nan ita ce, Alƙur'anai nawa ne a hannunmu a yanzu? Wannan ita ce tambaya ta farko. Alƙur'ani na yana gidan kowa. To wani Alƙur'ani ne yanzu wanda aka saukar da shi? Na gidan wa? Sannan abu na biyu, muna karanta Alƙur'ani da watan a riwayoyi daban-daban. Riwayan Hafs, Warshu, Qalun, Shu'ba, ga sunan da yawa. Sun kai guda 10 waɗanda suke inganta. To wanne ne daga ciki? Amma sun yi ƙoƙari su jefo abinda suna gani zai iya zamo dalili a wajensu na cewa Alƙur'ani sukutum ya sauka wa manzan Allah, ba wai lokaci zuwa lokaci, ko a ce a'a akwai ayoyin da suka sauka daga lokaci zuwa lokaci a Makka, akwai wato ayoyin da suka sauka daga lokaci zuwa lokaci a Madina. Manufa dai suna kwatin kamar irin waɗannan ayoyi su zama hujja ko dalili a wajensu. Amma sai dai kash, wannan ba zai zama dalili ba. Idan ya zama dalili, to zai zama kamar za a ce Ƙur'ani yana warware kansa kenan. A'a, Alƙur'ani baya warware kansa, sai dai ya zama da kai ne dai baka fahimci yadda Alƙur'anin yake ba. Da farko suna kafa hujja da waɗannan ayoyi na cewa Alƙur'ani sukutum ya sauka, kamar inda Allah yake cewa shahru ramadana alladhi unzila fihi alqur'anu hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Ma'ana Allah yana faɗa shahru ramadana, a cikin watan Ramadana, wanda wannan watan Ramadana unzila fihi alquran, aka saukar da Alqur'ani a ciki. Saboda haka wannan a wajen su kawai an saukar da Qur'anin sukutum a cikin wannan watan Ramadana. Sannan na biyu suka ce Allah yana ce inna anzalnahu fi lailatul qadr, mu muka saukar da shi a cikin daren Lailatul Qadr. Saboda haka kaga an saukar da Qur'ani ne sukutum kawai. Kamar yadda Allah ya ce huwa alladhi anzala alaykal kitaba minhu ayatun muhkamat, shine wanda ya saukar da wannan littafi, ma'ana dai Alqur'ani. Kamar yadda yake cewa inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun, lallai mun saukar da shi abun karantawa da larabci. Ma'ana wannan kuma sai aka kira shi da Qur'ani. Har a yau dai wannan yana tabbatar da wannan fi'ili na inzal, na saukarwa, saukarwa dunkulalle ne. Daga ciki kamar yadda Allah yake cewa wa kadhalika anzalnahu qur'anan arabiyyan wa sarrafna fihi min alwa'id. Kamar haka anzalnahu qur'anan arabiyyan, mun saukar da shi qur'anan arabiyyan. Suka ce to kaga wannan ma aya ce da take gwada Qur'ani dai sauka ne guda. Kamar yadda yake cewa inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Duka dai wannan fi'ili idan muka lura wanda yake tattare da inzal, fi'ili ne da yake gwada Qur'anin a jumlace a haɗe sukutum ya sauka wa manzon Allah. Sai dai wannan ayoyin gaskiya ne kuma haka suna nan a cikin Alƙur'ani. Sai dai kuma fahimtar waɗannan ayoyin ne aka gaza. Dole ne fahimtar su sai an koma wajen wanda suka fi Waɗanda suke ce Qur'ani kaɗai za a riƙa sanin Alƙur'ani, saboda akwai waɗanda suke masana Alƙur'ani, mahaddata Alƙur'ani hadda mai kaifi, waɗanda galibinsu daga shekaru 7 ma suka haddace Qur'ani, daga shekaru 6, daga shekaru 9 suka haddace Qur'ani tana kansu, amma suka ce ba abin da suka faɗa ba waɗannan ayoyin suke nufi. Saboda haka waɗannan ayoyi suna batu ne akan saukar da Alƙur'ani daga Lauhul Mahfuz zuwa Baitul Izza. Ma'ana dukkan ayoyin idan muka jumlata su, saukan Alƙur'ani jumlatan a haɗe daga, wato daga Lauhul Mahfuz zuwa Baitul Izza. To kaga waɗannan ayoyin kenan suna nan amma akan muhallinsu. Idan muka koma sai mu ce to menene anzala yake nufi? Dama anzala yana nufi saukarwa daf'ata, saukarwa bugu guda, saukarwa jumlata. In ba haka ba, ga amsar da mu muke ba su akan wannan. Wato ma'ana idan muka koma za mu yi raddi akan waɗannan shubuhohi, sai mu koma sai mu ce akwai waɗansu ayoyin da Allah madaukakin sarki bai yi amfani da anzala ba, sai ya amfani da nazzala. Menene bambancin anzala da nazzala? Dole sai an koma an bambance tsakanin anzala da nazzala. Da farko, kamar yadda Allah yake cewa nazzala alaykal kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal injil. Allah ya ce nazzala alaykal kitaba, wato anzala ya saukar, nazzala ya sassaukar. Kenan anzala saukarwa sau ɗaya, nazzala saukarwa fiye da biyu, fiye da uku, fiye da huɗu. Nazzala za ta ɗauki wannan. Dalili, idan mun ce anzala, fi'ili na anzala, wato idan muka koma a Arabiya akan ce af'ala shine wazani ko af'ala. To inzal shine masdarinsa. Inzal ya wato saukarwa shine masdari. Idan mun ce nazzala, masdarinsa sai mu ce tanzil, at-tanzil kenan. Idan mun ce tanazzala, at-tanazzul. To kaga waɗannan abubuwa guda uku dole ka bambance su. Idan an ce wato anzala, kamar yadda muka faɗa, saukar da shi daga Lauhul Mahfuz zuwa Baitul Izza. Shi kuma nazzala, saukar da shi daga Baitul Izza zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kaga shi nazzala ba a lokaci guda ba. Don haka shi yasa ma kaga waɗansu ayoyin bisa dalilai ne ma Allah ya ta saukar da su wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ne ake ce asbabun nuzul. Shi yasa galibi kamar waɗanda suke batu akan Alkur'ani zalla ba su cika batu ma akan asbabun nuzul ba. To kaga wannan kuma ɓangare ne wanda yake mai girman gaske, wanda idan mutum bai da sani a kansa ma to zai yi ta har haɗa ayoyin Alkur'ani. Saboda haka wato idan muka koma cikin ayoyi da suka yi batu akan nazzala, Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabil ladhi nazzala ala rasulihi wal kitabil ladhi nazzala, da wannan littafi wanda Allah ya sassaukar da shi. Akwai ayoyin da Allah ya saukar da su a Makka, akwai ayoyin da Allah ya saukar da su a Madina. Lokaci zuwa lokaci, wani lokaci ma wahayi yakan yi jinkiri wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai bisa wani dalili sai Allah ya saukar. Wa'ansu lokutan sai an ɗauki tsawon lokaci Allah ya sake saukarwa. Haka dai aka isar wa manzon Allah wannan Alƙur'ani cikin mabambantan lokuta. To duka ayoyin da galibi suka zo da nazzala, to yana batu akan tsarin wannan sassaukar wannan. Yawancin ayoyi da suka zo akan anzala suna batu akan saukarsa daga Lauhul Mahfuz zuwa Baitul Izza. Idan an fahimta haka, ire-iren waɗannan ayoyin kamar yadda Allah yake cewa walladina amanu wa amilus salihati wa amanu bima nuzzila ala Muhammad, suka yi imani ko akan abun da aka sassaukar wa Annabi Muhammad. In an fahimta ta ɓangaren abun da ya shafi saukar da Alƙur'ani sukutum, an saukar da Alƙur'ani jumlatan daf'atan, amma daga ina? Daga Lauhul Mahfuz zuwa ina? Zuwa Baitul Izza. So kaga ayoyin suna nan, ba abun da ya kore ayoyin, sai dai kuma su ɗan Qur'ani kaɗai sun ɗora ayoyin a inda ba muhallinsu ba, sun ɗora ayoyin a inda ba bigirensu ba. Saboda haka ayoyin tabbas haka ne, amma yadda suka yi bayanin ayoyin ba haka suke ba. In kuma haka ne, to kenan wa'annan ayoyi da suka zo da nazzala za su warware kenan ayoyin da suka yi batu akan anzala. Ka san kuwa Alkur'ani ba zai warware kansa. Wannan ita ce batu na farko, ko in ce shubuha ta farko da nake so in fara warwarewa akan wannan kadiya ta abin da ya shafi ɗan Qur'ani zalla. Wannan shine abu na farko. Shubuha ta biyu, Sun ce suna da hujja akan riko da Alƙur'ani kaɗai ba tare da wani littafi ba. Wannan babban shubuha ce. Sun kawo dalilan da su suka dogara da shi akan cewa Ƙur'anin kaɗai shi za a riƙa, babu wani littafi. Hujjar su akan haka, sun ɗauki wannan ayar da Allah yake cewa qul ayyu shay'in akbaru shahadatan qulillahu shahidun baini wa bainakum. Sai ya ce wa uhiya ilayya hadha alquran. Allah madaukakin sarki ya ce wa uhiya ilayya hadha alquran, an mun wahayin wannan alqur'ani. Saboda haka idan an ce ana wa manzon Allah wahayi, ba wai suna cewa ba a wa annabi wahayi ba, amma me ake wahayi wa annabi? Ana masa wahayin alqur'ani. Me hujjar su? Saboda wa uhiya ilayya hadha alquran, ana mun ko an mun wahayin wannan alqur'ani. To kaga wannan ayar ita ce suka ɗauko, sai suka ce li unzirakum bihi, kuma in muku gargaɗi da shi. Saboda haka dukkan gargaɗin da za ka yi wa wani, to da ƙur'ani za ka masa gargaɗi. Ma'ana ba za ka ɗauko wani abu daban kenan ka masa gargaɗi da shi ba. Idan ka ɗauko littafin hadisi ka riƙe, ka ce za ka yi amfani da littafin hadisi ka yi gargaɗi wa mutane da shi, sai su ce a'a, ƙur'ani aka ce li'unzirakum bihi, dan in muku gargaɗi da shi. Wataƙila mun fahimci wannan. So ala ayi halin, wannan shubuha ce wanda suka shigar da ita ma mutane, wanda za mu zo mu yi batu a kansa. Sannan hujjar su ta biyu suka ce ai Allah ya ce ittabi ma uhiya ilayka, ka bi abun da aka maka wahayinsa min rabbika, daga Ubangijinka. Dama me aka maka wahayi? Ma'ana me aka yi wahayi wa manzon Allah? Suka ce amsar tana cikin wa uhiya ilayya hadha alquran. Dama ai alqur'ani ne aka masa wahayi, saboda haka qur'anin dai shi ake batu ana. Ma'ana ma uhiya ilayka nan min rabbika, kowa ya san ma uhiya ilayka min rabbika, ma'ana min rabbika qur'ani ne min rabbika. La ilaha illa huwa wa a'rid anil mushrikin. Wannan ayar ma sun kafa hujja da ita akan kaɗaita alqur'ani. Sannan abu na uku cikin dalilin su suka ce Allah ya ce ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, ku bi abin da aka saukar muku daga ubangijin. Ma'ana menene aka saukar muku daga ubangijin? Sai suka ce kaga alqur'ani kenan. Sai suka ce Allah ya ce wala tattabi'u min dunihi awliya, kada ku bi koma bayansa a matsayin majibinta lamari. Ma'ana kada ku bi koma bayan alqur'ani. Saboda haka menene koma bayan alqur'ani? Suka ce sahihul Bukhari koma bayan qur'ani, sahihu Muslim koma bayan qur'ani, Abu Dawud koma bayan qur'ani, Tirmidhi koma bayan qur'ani ne, Nasa'i koma bayan qur'ani ne, Ibnu Majah koma bayan qur'ani ne. Dukkan waɗannan littattafai kutubu sita suna cikin koma bayan qur'ani. Ma'ana dukkan wani littafi da aka wallafa shi akan hadisan manzon Allah to koma bayan qur'ani ne. Sannan na biyu suka ce littattafan fiqhu baki ɗayan su koma bayan qur'ani ne. Sannan littattafan tauhidi baki ɗaya koma bayan qur'ani ne. Don haka a wajensu ba ruwanka da risala, a wajensu ba ruwanka da Iziya, a wajensu ba ruwanka da Ishmawi, a wajensu ba ruwanka da muktasar, a wajensu ba ruwanka da wani littafi ƙwaya ɗaya na fikihu. Haka babu ruwanka da wani littafi wanda za a ce an yi shi ba ƙur'ani ba. Shi yasa suka ce wato tunda Allah ya ce wala tattabi'u min dunihi, kada ku bi koma bayansa, ma'ana dukkan waɗannan littattafan koma bayan alƙur'ani ne. Sai suka ce auliya, ku riƙe su a matsayin su ne majibintanku. Don haka shi yasa idan suka zo sukan ma shigar da shubuha ta cewa suna batu ne akan fan littattafai, don kar ka ɗauki min dunihi auliya ka kawo wani mutum ka ce kada ka bi wani mutum ko ka saurari wani mutum. To sai dai abin da muke ƙara musu a nan shine lalle idan an ɗauki wannan aka fassara shi akan cewa min dunihi yana nufin duk abin da ba ƙur'ani ba ya zama auliya, wato min dunillahi kenan. To abun tambayar a nan, idan an ce auliya majibinta lamari, ai wani abu ne mutum zai riƙa ya zama majibinci. To abun tambayar a nan ita ce, ina a cikin ayar aka ce kada ku bi Bukhari dan kada ku saurari Sahihul Bukhari don tana koma bayan Alƙur'ani? A cikin ayar akwai haka? Na'am? Akwai inda aka ambaci littafi na fiqhu cewa kada ku saurara masa? Akwai? To ya kamata kafin ka ce Kada a riki Sahihul Bukhari, sai ka kawo ayar da tace kada a riki Sahihul Bukhari, sai ka kawo ayar da tace kada a riki Sahihul Muslim, sai ka kawo ayar da tace kada a riki Risala, sai ka kawo ayar da tace kada a riki Iziya, sai ka kawo ayar da tace kada a riki ɗaya daga cikin waɗannan littattafan. Idan kuma baka ayyana ba, sai ka kafa hujja da wannan damiri wanda ka mai da damirin zuwa ga cewa tabbas zai zama Alkur'ani, ka haɗa auliya a matsayin littattafai kaɗai za a nufa a ciki, to dole kai ne zaka kawo dalilin keɓe auliya ɗin a matsayin littattafai kawai. In ba haka ba, auliya kai ma za ka gama koma bayan Ƙur'ani. Ma'ana shi wanda ya tsaya ya ce Alkur'ani kaɗai za a bi, shi ma da yake maganan koma bayan Ƙur'ani. An fahimci batun da nake faɗa? Ya kamata ya daina magana shi ɗin, sai a ji Ƙur'ani. In kuma zan yi magana, to Ƙur'ani zalla za a jiwo daga bakinsa. Idan aka ji waɗansu bayanai daga wajensa wanda ba Ƙur'anin ba, su ɗin ma koma bayan Ƙur'ani. Ma'ana shi kansa koma bayan Ƙur'ani ne, sannan jawabansa wanda ba Ƙur'ani ba shi ma koma bayan Ƙur'ani. Wato an fahimci waɗannan batutuwa ɗin. Wannan shubuhar da suke ƙoƙarin su shigar da ita a cikin al'umma, sai mu ce idan ka ce a watsar da Sahihul Bukhari, a watsar da Sahihul Muslim, to sai mu ɗauko misalai daga cikin waɗanda suke jagorori a wajen batun Alƙur'ani zalla. Za mu faɗi, za mu ambaci sunayensu kaɗan daga ciki. Misali, duk da idan muka koma a tarihin musulunci, a wannan aƙida galibi ta faru a ƙasar Indiya ne a bayan, duk da idan ana ɗauko tarihinta bil jumla gaba ɗaya, za a iya cewa bayan ƙarni na biyu suka fara. Bayan ƙarni na biyu aka fara samun masu batun Alƙur'ani zalla. A zamanin Al'imamu Shafi'i an samu Al'imamu Shafi'i yadda ya musu martani ba wurare ɗaya ba. Sannan daga baya suka zo suka fito a fili a ƙasar Indiya. Lokacin wannan aƙida ta tsallaka ta shiga maƙwabta Indiya, Pakistan, daga wajen ta cilla sai ta tafi Misra. Duk da waɗansu malamai suna cewa a'a, ta fara shiga ƙasar Iraq ne kafin ta tafi Misra. Da ta tafi Iraq ta dawo Misra, sai ta sake wato shiga waɗansu yankuna kamar Libya, sannan ta shiga Indonesia irin su Malaysia da shauransu. To daga wajen sai ta ɗan ci gaba da yaɗuwa, duk da a ɗan shekaru kaɗan baya sun yi ƙasa-ƙasa sosai. Saboda me? Saboda lokacin al'umman musulmi ba su rarraba sosai. Wato ina nufin lokacin al'umman musulmi kusan ba su rarraba da yawa ba. Wato sun ƙara fitowa sakamakon yawan rarrabuwan kawunan al'umma da aka samu. Wannan shi yana ɗaya daga cikin abin da ya ƙara taimaka musu. To idan muka koma sai mu ce to shi kenan, a mun faɗa idan suka ce Sahihul Bukhari koma bayan Alƙur'ani, Abu Dawuda koma bayan Alƙur'ani, Tirmizi koma bayan Alƙur'ani, Nasa'i koma bayan Alƙur'ani, to mu ɗauki malaman su waɗanda suke shahararru a nan ƙasar, mu ɗauki kamar Ɗan Gungu, sai mu ce Ɗan Gungu koma bayan Alƙur'ani, sai mu ce Masussuka koma bayan Alƙur'ani, wataƙila ana fahimta na, sai mu ce Barista Sale koma bayan Alƙur'ani. Sai mu ɗauko dukkan su baki ɗaya da suke waɗannan batun, su ɗin ma ba sunansu Ƙur'ani ba ne, koma bayan Alƙur'ani. To in haka ne kaga su ma ba za a saurare su ba. Yanzu dai Alƙur'ani kaɗai ake so a ji. To tunda Alƙur'ani kaɗai ake so a ji, wajen wa za a saurari Alƙur'ani? Wataƙila an fahimci wannan shubuha. Ala ayi hali, idan muka tsaya a nan, wannan shubuha mun warware. Sannan idan muka tafi shubuha ta uku, na'am, idan muka tafi zuwa ga shubuha ta uku, wannan shubuha ta uku abun na'am, ko da ke kafin haka ya kamata mu gina waɗansu ayoyi da suke ƙara tabbatar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama za a masa da'a, kuma akwai bayanan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wanda ba Alƙur'ani ba, maganar annabi wanda ba Ƙur'ani ba, sannan Ƙur'anin ne ya tabbatar da a saurari maganar manzon Allah. Wato kamar yadda Allah yake cewa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu. Lalle annabi baya furuci bisa son rai, bai kasance ba sai an masa wahayi. Ma'ana abinda za mu lura da shi, za mu kula da shi, cewa aka yi wa ma yantiqu, baya magana, baya furuci. To magana ƙira'a ce ko karatu ne? Ina tambaya, magana ƙira'a ne ko karatu ne? Zance ne. Allah ya saka alheri. Zance ne. To Allah sai ya ce wa ma yantiqu, baya magana, anil hawa, bisa son rai, in huwa, bai kasance ba, illa wahayi yuha, sai in an masa wahayi. Kenan wannan yana Tabbatar da annabi kenan akwai zancensa, akwai maganganunsa wanda ba Qur'ani ba, ko kuma annabi da rayuwarsa gaba ɗaya Qur'ani kaɗai aka ji annabi yana karantawa, babu waɗansu zantukarsa sai Alƙur'ani. To idan akwai zantukarsa wanda ba Qur'ani ba, Allah ya musu stamp, ya ce su ɗin ma ba a son ransa ba, bisa wahayi ake masa, wahayi ake masa. Wataƙila mun fahimci wannan. Saboda haka Allah ya tabbatar da wannan. Sannan na biyu, Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Allah madaukakin sarki ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani, ku yi da'a wa Allah, ku yi da'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ulil amri minkum, da ma'abota lamura daga cikin ku, ko shugabanninku ko kuma malamanku. Fa in tanaza'tum fi shay'in, in kun yi ja'in ja cikin kowane abu, farudduhu ila Allah, ku mayar da shi zuwa ga Allah. Mayar da shi zuwa ga Allah a nan shine mayar da shi zuwa ga Alqur'ani. Wataƙila an fahimci wannan, amma a nan Qur'ani ya kira Allah ne, amma mu da za mu zo mu yi fassara da waɗanda suka ce Qur'ani kaɗai za a riƙa, da mu da muka ce har da hadisan manzon Allah, dukkanmu muna cewa mayar da shi zuwa ga Allah a nan mayar da shi zuwa ga Qur'ani. Haka faruddu ila Allah, sai ya ce war rasuli, sannan kuma mayar da shi zuwa ga hadisan manzon Allah. Wata rana muna batu da wani ɗan Qur'ani zalla, da muka zo kan farudduhu ila Allah, sai na ce ku mayar da shi zuwa ga Allah shine mayar da shi zuwa ga Alqur'ani. Sai ya ce eh haka ne. Sai na ce war rasuli, da hadisan manzon Allah. Sai ya ce ya za a ce ar-rasul kuma za ka ce hadisan manzon Allah? A fahimci batu? Sai na ce masa to ya za a ce Allah kuma ka ce masa Qur'ani? Ala an fahimci wannan?
Allah ya saka.
Ai yadda ka fassara Allah yana nufin Alqur'ani, to ka fassara ar-rasul ma yana nufin hadisan manzon Allah. Idan ba haka ba to kaga son rai ya shigo cikin wannan. Sai Allah ya ce in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Wannan shine. Sannan Allah yana cewa inna ma qaulal mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na. Inna ma qaulal mu'minina, iyaka maganar mu'minai, idza du'u ila Allah, in an kira su zuwa ga Allah wa rasulihi da manzansa, sai aka ce liyahkuma bainahum, dan yayi hukunci, sai aka kawo shi a matsayin mufradi, ba a ce liyahkuma ba, don su yi hukunci su biyu, saboda a tabbatar maka man ada'a ar-rasul faqad ata Allah, wanda ya da'a wa manzon Allah, ya Allah ne ya masa da'a. Saboda haka wancan wahayi wanda ake ce annabi bai furuci bai magana bisa son rai sai da wahayi, to ita ce take tabbata a nan. Wataƙila mun fahimci wannan. Sannan Allah yana cewa fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan wa yusallimu taslima. Allah madaukakin sarki ya ce fala wa rabbika la yu'minu hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. A ina rantsuwa da Ubangijinka, mutane ba za su zama masu imani ba har sai sun sa ka ka zama mai hukunci cikin abin da ke faruwa a tsakaninsu. Ma'ana dukkan wani abin da ke faruwa a tsakaninsu ka zama mai hukunci ya Rasulallah. Saboda haka in abun ya faru wajen ka za su zo sai su ji wannan hukunci. To idan annabi baya nan sai a zo wajen wa shine madadin an zo wajen manzon Allah, sai a zo wajen hadisansa, shine madadin an zo wajen manzon Allah. Kamar yadda yanzu zaka ce ya za a yi a zo wajen Allah, sai a zo wajen Qur'ani. Wataƙila mun fahimci wannan. To haka Allah madaukakin sarki ya faɗa. To saboda haka in an fahimta wannan shubuha ta uku wanda muka bijirar da ita, da suke ƙoƙari su kafa hujjoji da wa'ancan ayoyi cewa Qur'ani kaɗai shine za a bi, kar a bi koma bayansa. Na san dai alhamdulillah an fahimci a'a ba haka ayoyin suke nufi ba. Sannan sai mu je shubuha ta wato ta huɗu, cewa suna cewa to dalilin da yasa kaga al'umman musulmi suke rarrabuwa a yau, kake ganin su sun kakkasu saboda riƙonsu da hadisai, riƙonsu da hadisai shi yasa kaga sun rarrabu. Amma da Qur'ani kaɗai suka riƙa da ba za su rarraba ba. Suka ce hujjarsu akan wannan, na farko, inda Qur'anin kaɗai aka riƙa, inda zai tabbatar maka ba za a rabu ba, idan ka tambayi ɗan ɗariƙa zai ci maka ya yarda da Qur'ani.
In ka tambayi ɗan izala zai ce maka ya yarda da Qur'ani. In ka tambayi ɗan shi'a zai ce maka ya yarda da Qur'ani. In ka tambayi wancan musulmi zai ce maka ya yarda da Qur'ani. To ina rabuwa kuma take? Na'am? Eh? A haɗe kenan. To ashe Qur'ani zai haɗa kan mutum. Kaga wani ma ya ce eh kaga. An fahimta ko? So saboda haka irin waɗannan shubuhohin shi ne abin da suke kawo. To abin da muke faɗa a nan shi ne ga raddi akan wannan shubuha. Idan har wannan ita ce, to me dalilin da yasa su ɗin suka rarraba? Domin su ma ɗan Ƙur'ani sun karkasu kashi daban-daban. Tare da cewa sun ce Ƙur'ani kaɗai shine littafin da za a bauta wa Allah da shi, amma suna nan kashi-kashi. Daga cikinsu akwai waɗanda suke gani a rana sau uku za a yi sallah. Daga cikinsu akwai waɗanda suke gani a rana sau huɗu za a yi sallah. Daga cikinsu akwai waɗanda suke ganin sau biyar za a yi sallah. Kamar yadda mu muke sallar nan haka su ma suke yi. Sannan daga cikinsu a adadin raka'o'in, daga cikinsu akwai waɗanda suna ganin azahar raka'a hudun yadda muke yi. La'asar ma haka, magriba uku, isha huɗu shi ma hudun dai, haka subahi biyu. Amma daga cikinsu akwai waɗanda suke ganin kowane sallah raka'a ɗaya ne. Idan kai tsayuwa ɗaya sujada ɗaya ka gama sallah. Kuma dukkan suna kira da Qur'ani kaɗai shine abin da za a yi. To yanzu wannan saɓani da suka samu yana gwada kenan Qur'ani ba daidai ba? A fahimci ba? Yana tabbata cewa Alƙur'ani kenan ba daidai ba tunda sun karkasu? A'a, ba za a ce Qur'ani ba daidai ba, su ɗin ne dai suke ba daidai ba. To shi kenan sai mu sake dawo sai mu ce to na sani ko a nan muka tsaya wannan shubuhar an warware ta. Yanzu dai sai ya rage muna jira idan har riko da hadisai ne yasa aka rarraba, don sun ƙara jefa wata shubuha a cikin haka da suke cewa shi yasa ma kake ganin hadisai da su ɓangaren izala suke magana a kansu daban, na shi'a daban, na waye daban. A fahimci wannan da kyau. Wanda ga wanda yake da ƙaramin tunani da ƙwaƙwalwa sai ya ce eh fa haka. To amma ga wanda yake da salimin tunani sai ya ce eh dukkan ma wani hadisi da ake batu ai ana batu akan hadisin da ya inganta. Haka ne ko? Hadisin da ya inganta. To shikenan sai mu tsaya anan sai mu ce to shikenan. Su da suka tashi suna jawabansu, a cikin jawabansu Qur'ani kaɗai suke faɗa? Ko akwai waɗansu zantuka su? Akwai nasu zantukan wanda ba Qur'ani ba? To shikenan waɗannan zantukan nasu su ne hadisansu. Ala an fahimci batun? Waɗannan zantukansu wanda ba Qur'anin ba su ne hadisansu. To wannan an jingina waɗannan zantuka nasu na kansu a matsayin hadisansu. Wannan kuma sai aka ce hadisan na annabi. To ko a gwaji ma wanne ne za a gabatar ne? Na annabi sallallahu alaihi wasallam. So saboda haka a takaicen takaitawa akwai abubuwa da saboda mu je shubha ta biyar. Abinda suke faɗa suna cewa ai a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka tambaye su aka ce musu to kamar waɗanda suke salloli biyar a rana, azahar huɗu, magriba uku, isha huɗu, subahi biyu, a ji wannan da kyau. Da aka ce musu to ina suka samu wannan umarni a cikin Alkur'ani su yi azahar raka'a huɗu, la'asar huɗu, magriba uku, isha huɗu, subahi biyu? Ina suka samu wannan umarni a cikin Alkur'ani? An ji wannan da kyau. Da aka matsa sai suka ce to a cikin hadisan ina wannan umarnin yake? An gane batu? Ma'ana a hadisan ina inda aka ce ka yi azahar raka'a huɗu, ina aka ce la'asar ka yi huɗu, ina aka ce magriba ka yi uku, ina aka ce subahi ka yi biyu, ina aka ce ka yi waɗannan adadin? To da muka dawo sai muka ce mu muna da, idan an ce hadisin manzon Allah, dama aqwaluhu maganganun manzon Allah, af'aluhu ayyukan manzon Allah, taqriratuhu tabbatarwan manzon Allah. An ji wannan ko? To a cikin af'al na manzon Allah an samu, kuma a cikin Akhbar na manzon Allah an samu wannan adadin sallolin. To yanzu a Qur'ani kuma ina adadin yake? Kaga babu. To shikenan, a wajen cewa ina aka yi umurni da adadin waɗannan raka'o'in a cikin Alƙur'ani, kenan ba su gani ba amma suna adadin. To yanzu Ƙur'ani kaɗai kenan suka riƙa? Na'am? Domin ba wannan adadin raka'o'in da ake yi a cikin Alƙur'ani, babu wannan adadin, babu. To yanzu kenan ba Ƙur'ani kaɗai aka riƙa ba. To shi yasa idan ka takura sai su ce a'a, shi wannan gado ne. Gado ne. Ma'ana ka gani a wajen babanka ne. An gane aiko? Da ka taso kana yaro sai ka ga babanka. Yau kuma an rushe, bayan an rushe Bukhari ba, min duni Allah ya saka. To bayan an gama rushe Bukhari, an gama rushe Abu Dawuda, an gama rushe Risala, to yanzu kuma an dawo ana kafa hujja da baba. To kaga wannan ita ce abun mamaki. Sai ya ce maka gado ne. Wai daga baba ya gani a wajen babansa ne. To shi kuma babansa ya gani a wajen na bayansa, shi kuma na bayansa ya gani a wajen na bayansa, daga haka haka har aka tafi kan manzon Allah. To kaga an samu isnadi.
Allah ya saka.
To irin waɗannan abubuwa sai ka rasa ina hankulan mutane suke tafiya. Amma suna amfani da masu ƙarancin tunani da hankali da ilimi, su suke wato kawar da hankulansu. Idan muka tafi akan wannan sai mu ce to, mu muna da hadisan manzon Allah akan adadin raka'o'in, za mu bijirar da su a taƙaice. Idan muka ɗauki azahar da la'asar, idan muka koma a cikin Musnad na al-Imam Ahmad, mujalladi na 3, shafi 204, ya kawo isnadi yake cewa haddasana Abdullahi, ya kora isnadi ta kan Yunus, ya kora isnadi ta kan Abu Awana daga Mansur har kan Al-Walid bin Bishr an Abi Siddiq an Abi Sa'id al-Khudri kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqumu fi zuhri, annabi yana tsayuwa a sallan azhar fi rak'atayn al-ulatayn, a raka'o'i guda biyun farko. Raka'o'i nawa? Guda biyun farko. Sai ya ce fi kulli raka'atin qadara qira'ati 30 aya, a kowane raka'a gwargwadon karatun ayoyi 30. Wa fil ukhratayn, a raka'o'in ƙarshe, fi kulli raka'atin, sai ya ce qadara qira'ati 15 aya, gwargwadon karanta ayoyi guda 15, rabi kenan. Wato muhallu shahid an ji raka'atayn ko a inda ya fito ana. Wa kana yaqumu fil asri, haka ala asr, fi rak'atayn al-ulatayn, a raka'o'in farko biyu, fi kulli rak'atin qadara qira'ati 15 aya, gurgudun karanta ayoyi 15. Wa fil ukhratayn qadara nisfi, nan kuma gurgudun rabi. Idan ka ɗauka a cikin Musnad na Imam Ahmad daga Nana Aisha tace kana awwal mafturi da ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, farkon abin da aka farlanta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai aka ce rak'atani, raka'o'i bibbiyu, rak'atani rak'atani. Sai ya ce illal magriba, in banda magriba, fa innaha kanat salasan, dama ita magriba ta kasance uku ne. To ina so a jumlata uku, a riƙe uku daga magriba, an samu raka'a nawa? Uku a magriba. An ji wannan ko? Summa atamma Allahu dhuhra wal asra wal isha, sai Allah ya ciki ta azhar da la'asar. A ji wannan da kyau. Arba'an, hurhudu. An ji inda arba'an ta fito? An ji wannan da kyau? A cikin ina? A cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Arba'an fil hadari, a cikin zaman gida. Wa aqarra salata ala fardiha al-awwal fi safar, a wajen tafiya sai aka tabbatar da ita a yanda take a farko, dama raka'a biyu din. A ji wannan da kyau. To mu je. Sannan al-Imam al-Bukhari a cikin ingantaccen littafinsa daga Nana Aisha ummul mu'minin qalat, tace faradallahu salata hina farada, lokacin da Allah ya faranta sallah rak'ataini rak'ataini fil hadari was safari, a zaman gida da kuma tafiya. Sai yake ta fa aqarrat fa uqirrat salatu safari, sai aka tabbatar da sallar tafiya a biyu din. Wazida fi salatin menene yake cewa salatul hadar, sai yayi ƙari a sallar gida, wato sai aka tabbatar da ita huɗu kamar yadda muka faɗa a zahar la'asar isha. Wa qad bayyana hadhihi ziyada hadithul Baihaqi, wannan ƙarin hadisin Baihaqi ya ƙara fito da shi daga Nana Aisha. Falamma qadima annabi sallallahu alaihi wasallam Madina, Lokacin da manzo Allah ya zo Madina, wat ma'anna ya samu natsuwa, zada rak'atayn, sai ya ƙara biyu in gairal maghribi, in banna maghriba, li annaha witru salatil fajr, na'am, salatul nahar, saboda ita ce wato witirin sallolin ini. Sannan a cikin Bukhari daga Nana Aisha har yau, qalat, tace a furidat salatu, wato as-salatu rak'atayn rak'atayn, an farlanta salloli raka'a biyu. Summa hajara nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi yayi hijira, fa furidat arba'an, sai aka farlanta ta hurhudu. Wa turikat salatu safari alal ula, sai aka bar sallar tafiya a yadda aka yi ta a farko. Daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam in sarafa min yasnatayn, annabi wata rana ya idda sallah daga raka'a biyu, hadisin Zulyadaini ko, yayi raka'a biyu sai yayi sallama. Sai wato mutane suka yi ta daga hannaye akan cewa wato Zulyadaini sai yana gwada cewa lallai sallan nan dai ko dai ba a cika ta ba. Ya tambayi sahabbai, suka ce haka ne. Saboda haka annabi ya tashi ya ƙara raka'a biyu, sannan ya yi sallama. Wannan ma yana tabbatar da wannan adadi. To kun ga mun samu adadin a cikin hadisan manzon Allah. Iyaka abunda su suke batu, suna batu ne ta fiskar umarni, ma'ana inda aka ce ku yi azahar huɗu, ku yi la'asar huɗu, ko ba shine batun ba? To mu kuma mun bijirar da ga labari, ita kuma a hadisi ana tabbatar da labari. To yanzu muna buƙatan ko da labarin ne inda ya tabbatar da wannan adadin a cikin Alƙur'ani. Ala an fahimta? An fahimta? To saboda haka sai a kula da wannan. Sannan na'am, to babu insha Allah, Allah ya saka. To saboda haka shubuha ta biyar game da haɗa Alƙur'ani waje ɗaya, abinda suka faɗa suka ce ai daga cikin abin da yake tabbatar muku waɗannan masu hadisi tuƙa da warwara suke yi, sun ce an haɗa Ƙur'ani ne a zamanin manzon Allah, sun ce an haɗa Alƙur'ani a zamanin Sayyidina Abubakar, sun ce an haɗa Ƙur'ani a zamanin Sayyidina Usman. Suka ce to wanne za a ɗauka a ciki? Na'am, don wannan batutuwa ɗin suna karo da juna. To batun da muke faɗa akan wannan, wato yawanci da ke ba su fahimta shi yasa suke karo. Idan da suna fahimta ba karo ma a cikin wannan zantuka ɗin. Domin haɗa Ƙur'ani na farko, wanda hadisin Anas ɗan Malik yake cewa mutum huɗu suka haɗa Ƙur'ani a zamanin manzon Allah, sai ya lissafa Ubayy bin Ka'ab daga ciki, ya lissafa Mu'az bin Jabal a ciki, ya lissafo Abu Zaidin a ciki, ya lissafo Zaid bin Sabit a ciki. Wannan haɗawan haɗawa ne na hadda, ma'ana abinda ake nufi waɗanda suka haddace Ƙur'ani a zamanin manzon Allah mutum huɗu. Saboda haka aljam'u a nan ba yana nufin haɗa Ƙur'ani wuri ɗaya ba ne, yana nufin haddace Alƙur'ani. Wataƙila mun fahimta, saboda Allah yana cewa inna alaina jam'ahu wa qur'an, a kanmu ne haɗa shi da karanta shi, ma'ana ana nufin sa shi a zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kanmu ne, kamar yadda Allah ya tabbatar da wannan. So saboda haka kaga kenan jam'u na farko yana nufin hadda ne. Wannan ita ce na farko. Na biyu kuma zamanin Sayyidina Abubakar, abinda ake nufi da an haɗa Alƙur'ani a zamanin Sayyidina Abubakar, dalili ne ya taso da a haɗa Ƙur'ani wuri ɗaya, saboda lokacin da aka tafi yaƙin Yamama an karkashe sahabbai da yawa mahaddata Alƙur'ani, saboda tsoron kar waɗannan mahaddatan su ƙare a rasa Ƙur'ani. Saboda haka Sayyidina Umar ya kawo shawari wa Sayyidina Abubakar akan a haɗa Ƙur'ani saboda wannan dalili. A ƙarshe dai suka gane duka maslahar haɗa wannan Alƙur'ani. Wannan shine ɓangaren wannan haɗin. Shi kuma a zamanin Sayyidina Usman ba ana batu ne ma akan haɗa Ƙur'ani ba, ana batu ne akan tattaro watan lahaja na mutane daban-daban na Ƙur'ani akan lahaja guda ɗaya. Saboda lahaja na Larabawa wato ya kakkasu daban-daban, sai ya zama mutane sun kakkasu yadda suke karanta Alƙur'anin daban-daban daban-daban daban. To sai ya ga cewa lallai tun da wannan saɓani ta yi yawa, to bari a komo kan nushar da take wajen Nana Hafsa. Saboda haka ya aika wurare daban-daban, ya tura a tattaro duk inda wa'annan kofofin suke, aka kawar da wa'annan kofofin, sai aka tabbatar da nushar da take hannun Nana Hafsa. Wannan shine batun haɗawa a zamanin Sayyidina Usman da ake faɗa. Shi yasa sai a ce rasmul Usmani ko da muke faɗa yanzu, wanda ita ce ake amfani a kanta.
So saboda kaga waɗannan duka ba su karo da juna, kamar yadda su suke cewa waɗannan suna karo da juna. Don haka wannan kenan akwai tuƙa da warwara, akwai tuƙa da warwara. A'a, kamar yadda muka faɗa a farko, sai dai a ce su ne dai ba su fahimci wannan al'amari ba yasa suke kwaɓa waɗannan zantuka. Wannan shine a dangane da abin da ya shafi wannan shubuha a taƙaice, saboda lokaci yana kallon mu. Sannan sai batunsu na cewa rubuta alƙur'ani, wato ƙur'ani kaɗai shine abun rubutu. Suna kwatin hatta a cikin hadisan manzon Allah su ce ai a hadisan su kansu suna tabbatar da ƙur'ani kaɗai shine abun da za a rubuta. Sun ɗauki wannan hadisi na Haddad bin Khalid wanda ya zo cewa haddathana Hammam an Zaid bin Aslam an Ata bin Yasar an Abi Sa'id al-Khudri anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya ce la taktubu anni wa man kataba anni ghayra al-Qur'ani falyamhu. Cewa annabi ya ce kada ku rubuta mun wani abu in ba Qur'ani ba, duk wanda ya rubuta wani abu wanda ba Qur'ani ba to ya shafe shi. Suka ce to kaga hatta a hadisan nasu an samu irin wannan. Wataƙila an fahimci wannan. To abinda muke faɗa musu akan wannan, raddi da muke gaya musu akan wannan, wannan ana batu ne akan cakuɗa alƙur'ani da abun da ba ƙur'ani ba. Ma'ana an hana a rubuta wani ilimi daban a haɗa shi da alƙur'ani a wuri ɗaya. Ba za a rarrabe wannan maganar Allah ne, wannan maganar manzon Allah ne, wannan maganar kaza ba. To wannan shi ne abun da yake batu. In ba haka ba to su ja gaba za su ga wani hadisi da yake tabbatar da rubutu. Idan muka koma akwai ruwayan da Imam Bukhari ya rawaita, da Imam Muslim da wani su, annahu lamma fataha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Makka, lokacin da manzo Allah ya buɗe Makka, khataba yayi khutba, fa ja'a rajulun, sai wani mutum ya zo min ahli Yaman, fa qala uktub li ya Rasulullah, sai ya ce ka mun rubutu ya Rasulullah. Fa qala sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce uktubu li abi fulani, ko rubuta wa wani. A ji wannan da kyau. Shi yasa Ibn Hajar al-Asqalani lokacin da ya zo sai ya ce Abu Shahin ne, kamar yadda an samu waɗansu ruwayoyi da suka tabbatar da lalle Abu Shahin ɗin ne. To kaga wanda yana tabbatar da rubutu. Sannan a shubuha ta gaba, watan sun ce ai farkon ɗan Ƙur'ani zalla shine Umar da suke faɗa. Wai ina nufin suna nufin Sayyidina Umar shine farkon ɗan Ƙur'ani zalla. Wannan ma suna jefo shubuha ma wasu waɗanda ba su san yadda wannan mas'ala take ba. Wannan kuma an samu ruwaya ta Imam Bukhari da sanadinsa cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lamma ishtadda waja'u, lokacin da manzon Allah ya shiga tsananin rashin lafiya, qala ya ce ituni bi kitabin aktubu lakum, ku zo mun da wani takarda in muku rubutu, la tadillu ba'da, don kar ku bata bayansa. Qala Umar, sai Sayyidina Umar yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam galabahu alwaja, lalle annabi ciwo ne rinjaye shi, wa indana kitabullahi hasbuna, ai akwai littafi a wurin mu ya ishe mu, ma'ana akwai alqur'ani a wurin mu ya ishe mu. Wa ya faɗi wannan magana? Ai Sayyidina Umar ne ya faɗi wannan magana. Saboda haka ku kanku a hadisin kuna tabbatar da ga mai cewa Qur'ani ya ishe mu. Hala an fahimci wannan da kyau. To abun tambayar a nan, idan muka koma sai mu ce malamai da suka zo sun yi batutuwa tawilat akan batun Sayyidina Umar. Daga ciki akwai waɗanda suna ganin a'a, Sayyidina Umar ba ya yi wannan a matsayin yana inkarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a yana inkarin waɗanda suke ja in ja da shi ne, amma ba yana inkarin annabi ba. Na biyu suna ganin a'a, yana ganin kar ya kallafa wa manzon Allah wani abu a wani hali da annabi yake ciki. Ma'ana annabi yana wannan yanayi na tsanani, sannan ya ɗora wa annabi wani aiki. A fahimci wannan batu, ya ɗora wa annabi wani aiki, to kar a yi haka. Abu na gaba, ka je ka ce wannan to Sayyidina Umar ya yi kuskure don ka fita duk cikin tawilin, to me ya laifi? Na'am, in ka ce Sayyidina Umar ya yi kuskure a nan babu matsala, mu ba mu matsala idan an ce Sayyidina Umar ya yi kuskure. An fahimci wannan da kyau ko? Sannan na biyu, to ai in ka kafa hujja da hadisin akan wannan, to ka koma ka kafa hujja da hadisin akan kenan halaccin rubutun. Ala an fahimci batun. Tunda yanzu ai kana tabbatar da cewa to misali zaka ce ai Sayyidina Umar a ya zai yi haka, to misali zaka ce to ya zai yi haka, ya zai yi haka, ko kuma a ka samu kafa hujja da Sayyidina Umar cewa ya ce hasbuna kitabullah, don haka ka samu abin da zaka kafa hujja da shi akan wannan magana na Sayyidina Umar. To shikenan cikin wannan hadisin kuma yana tabbatar da halaccin rubutu. To ai idan ya bawa annabin to me zai rubuta? Zai rubuta kitaban ne.
Ala ba fahimci wannan matsala. An fahimci wannan matsala? To kenan hadisin yana tabbatar da kenan a rubuta wani abu wanda ba Qur'ani ba har yau. Wataƙila mun fahimci wannan matsala. Sannan abun da yake na gaba wanda za mu rufe da shi ita ce, wato to lokaci ya yi, amma na so in kawo mana wasu ijtihada su da suke akan adadin wannan raka'o'i da suke cewa guda 17 da aka tara, da aka takura su, aka ce su kawo su a cikin Alkur'ani. Wannan raka'o'i da muke guda 17, in ka haɗa azahar da la'asar da magriba da isha da subahi, idan ka yi lissafi za ka ga adadin raka'a nawa? Raka'a 17. To sai suka ce ai akwai wannan adadin a cikin Alkur'ani, amma suka ce domin ayoyin da suka zo suna batu akan aqimus salata ayoyi ne guda 13 a cikin Alkur'ani duka. Sannan ayar da ta ce aqimis salata ayoyi ne guda huɗu. Saboda haka in ka jumlata su guda nawa kenan? Guda nawa? 17 kenan ko? To amma da suka tashi lissafin su, hankalinsu ya tafi wani waje, sai suka tsaya a 16. To wanda yake ƙara tabbatar maka cewa duk ko ka gama wannan lissafi zaka ce a bai ambaci 17 ɗin ba. Wataƙila mun fahimta, kamar yadda za mu ce wancan azahar ba ambaci huɗu a Qur'ani ba, la'asar ba ambaci huɗu ba, magriba ba ambaci uku ba, isha ba ambaci huɗu ba, subahi ba ambaci biyu ba. To haka nan ko ba ambaci 17 ɗin a cikin Alƙur'ani ba. Ya kamata a matsayinka na mai cewa Qur'ani kaɗai, duk abin da za ka faɗa sai a ce Qur'ani ne ya faɗi wannan abu. Alamun fahimci wannan. Saboda haka da Allah mu kula. A ƙarshe abin da zan mana nasiha a kai, lallai mu yi ƙoƙari mu kula da irin wannan zamani da muke ciki. Dukkan wanda suke da'awar cewa Alƙur'ani kaɗai shine abin da za a bauta wa Allah da shi, gaba ɗayansu, idan ka tattara su gaba ɗayansu har a yanzu a duniya, nawa suke a duniyar ilimi? Sannan na biyu, galibinsu waɗanda suke ƙiwuyan karatu su suke ɗaukan wannan aƙida. Wato ina nufin ƙiwuyan karatu, mutum sai ce to bayan ya gama sauƙi Alƙur'ani, sannan ya zo ya sa kuma hadisai a gabansa kai, ya zo ya sa fikihu a gabansa kai, ya zo ya sa tauhidi a gabansa kai, abun ya yi yawa, wanda ya tsaya kawai akan Qur'ani kaɗai. Wannan ba shine ba kawai. Amma in dai batu ne na ilimi ake batu, to duk wanda yake da'awan cewa Qur'ani kaɗai aka riƙa, shi kansa ya san ba Qur'ani kaɗai aka riƙa ba, don shi kansa da yake maganar ba Qur'ani ne yake magana ba. Na'am? Da zaran ya ce ka je ka saurari masussuka, to ya ce ka bi masussuka ba Qur'ani ba, ko ka bi ɗan gungu ba Qur'ani ba, ko ka bi Barista Sali ba Qur'ani ba. Wannan ya kamata mu fahimci wannan. Sannan alhamdulillah, mahaddata Qur'ani a duniyar ilimi baki ɗaya ba daga ɗan Qur'ani zalla aka same su ba. Na'am? Amma matakin farko sukan haddace Qur'ani, sannan su faɗa wajen ilmuka na sanin Qur'ani. Kai shi kansa Qur'anin ba za ka san shi ba sai ka haɗa ɓangarori da yawan gaske, wanda kuma wa'annan ɓangarorin shi yasa lokacin da idan ka takura wanda yake ya ce Qur'ani zalla, kace to me yasa kake karanta nahwu? Sai ya ce maka ai nahwu ba littafi ne na ibada ba. In kace me yasa kake karanta balaga? Sai ya ce balaga ba littafi ne na ibada ba. Idan kace masa me yasa kake karanta, ya ce a'a, yana batu ne akan wato littafin da za a bauta wa Allah ne, ba littafin da ake batun larabci ba. Ai ko arna ma suna karanta ne, suna karanta larabci. To abinda muke gaya musu a nan shine, shi wannan larabcin me yasa ka shigo da shi wajen fahimtar ka Alƙur'ani da shi? Kaga ka shigo da shi wajen ka nemi taimakon addinin ka da shi wannan larabcin. To saboda haka har yau dai ka koma ruwa. Ya kamata mu fahimci wannan. To muhallin shahid dai abinda nake so mu fahimta akan waɗannan matsaloli, sai mu kula. Dukkan waɗanda suke batu akan masana Alƙur'ani, haddace Alƙur'ani, kuma su ma tuntuni sun san Alƙur'ani ne a gaba, amma ba su taɓa kore wani littafi kamar Buhari ko Muslim ko Abu Dawud ko Tirmidhi ko wani littafi daga cikin littattafai na addini kamar hadisi, tauhidi, fiqh, su kore su a matsayin cewa to littattafai ne wanda za a watsar da su saboda riko da Qur'ani kaɗai ba. Babu su a duk duniya. Iyaka waɗannan ne masu amfani da hankalinsu. A cikinsu yau idan wani ya zo ya ce maka wannan ayar ga fassaranta, to yadda za ka ɗauko fassaran a wajen wani kuma a cikinsu daban ne. An fahimci batun? Kowa kawai zai yi doshe wa Ƙur'ani ne, ya yi bayanin ganin damansa a Ƙur'ani. To kaga ka tsallake waɗanda suke da ilimin Ƙur'ani, suke da ilimin hadisi, suke da ilimin fikihu, suke da ilimin tauhidi, suke da dukkan ilmuka na nahawu ɗin, na balaga, na sanin dukkan hanyoyin Fahimtar ma Qur'ani ka tsallake su, sai ka zo kana ɗaukan wanda ma da ƙyar wani yake iya karanta Qur'ani a cikinsu, amma kuma zai kowa ya ce maka wai Qur'ani kaɗai shine abin da za a bauta wa Allah da shi. Saboda haka ya kamata mu kiyaye dan Allah, a mu kula ƙwarai da gaske a game da wannan zamani da muke ciki. Allah Ubangiji ka tsare mana imani, Allah ka tsare mana imani, Allah ka tsare mana imani. Za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa na daidai Allah ka ba mu ladansa, abinda muka kuskure Allah ka gafarta mana. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allah ka zaunar da mu lafiya a ƙasar mu, ka zaunar da mu lafiya a jihohin mu, ka zaunar da mu lafiya a unguwannin mu, ka zaunar da mu lafiya a gidajen mu. Dukkan marasa lafiya mu Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiya ka ƙara mana lafiya. Alfarman sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Masha Allah, Allah ta'ala saka da alkhairi. A kan makalla a madadin kwamitin wa'azi na masallaci muna godiya. Allah saka da alkhairi. Kuma da Allah ni na fahimci ma malam bai komai ba. Muna roƙon a sake samun wani lokaci da za a zo a ɗora mana. Wannan shubuha da malam ya karantar da mu yanzu, wato dan ba lokaci ne ya taɓa mana wanda suka fito ƙuru-ƙuru a social media, amma akwai wanda suka kuma ƴan sarika noke wanda su fito a social media, amma hakika mu muna cin karo da su, musamman ma a nan Bauchi State akwai wani gari Girgabu can wajen Ningi. Lalle hakika da muka je aikin da mun sami irin wannan mutane ɗin. Fararen kaya suke sawa, ba ruwansu da wani kaya, fararen maza da mata, sannan kuma duk mahaddata ne maza da mata, marubuta Ƙur'ani, amma ba su sallah. Muka fara magana sai babban malami ce, ai wata malam kuna ɓata lokaci ne, Allah ya ce mana wa aqimu salata wa atu zakat. Ma'ana a wajen su aqimu salata kar ku yi sallah ku tsaya ne shi masa warka'u ma'a raki, sai ce a ai ba a je ba, nace aka ƙara mana mana ai akwai ci gaba. To irin su suna nan kuma a yanzu haka a nan Bauchi akwai su a nan wajen da yawa. Marigayi kwamishinan da ya rasu ne Alhaji Musa Mai Kankana, har an yi wani arrangement na musamman ma don kasancewa don ba su da komai, ba makaranta ba komai. Kuma duk alaramman da ya je garin ya zauna a almajiri sai dai guri ya bari. Sannan kuma bison su ba sa biso irin namu, sai dai a tona kamar rijiya, a sa kujera, a sa mutum a zaune, sai a rufe shi haka suke. Wato kaga abu wato wani abu kamar yake ina cikin wannan a Najeriya ko muke abun dinga damuna. To wannan su ƴan sarga kenan, wanda suka fito fila social media shi ne wanda malam yake mai da martani. To wancan ɗin ma suna nan jefa jefa muna ganin su. To da haka lalle mu yadda malam ya gaya mana mu mai da hankali, mu sa ido da kuma wasu malamai na